Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar Muhammad, ko ka ce Usaini Abubakar Muhammad, wanda kuka fi sani da Yu Zango Kedi. Ni ne daraktan nan da na shirya muku wannan fim ɗin mai suna 'Yan Hau. Muna fata insha Allahu, kamar yadda mutane da abokan arziki suke turo mana saƙonni akan kurakurai da muka samu a fim na farko. To insha Allahu mun san in kuka kalli wannan na biyu za ku san cewa tabbas mun canja kuma mun gyara sauran kurakuran da aka aiko mana da su. Mun gode, kuma muna son irin wannan. Dan Allah in an ga kuskure a riƙa aiko mana da shi muna gyarawa, saboda hakan shine zai tabbatar mana da cewa lalle ana tare da mu, ku masoyan mu kenan. Dan Allah dan Annabi a riƙa gaya mana in an ga kuskure, in an ga abin da bai dace ba a riƙa gaya mana, saboda mu samu mu ma mu gyara dan ci gaban mu. A hakan za mu san cewa eh lalle masoya suna tare da mu. Mun gode. Sannan a na biyun nan sai kun kira mu da dama kun gaya mana cewa tabbas na biyu ya fi na ɗaya, saboda wallahi an yi canji sosai, an samu nishaɗi, an samu ban dariya. Mun san insha Allah kuna kalla, to ku da kanku za ku san cewa wallahi an samu sauyi mai girma. Kuma nan ba da daɗewa ba akwai fina-finai da muke so za mu tsara muku da suka fi wa'annan sosai. Akwai Sarkin Baka, akwai Abban Haidar. Saboda wannan fim ɗin tabbas su kansu manyan mu in suka gani sai sun san cewa wallahi tabbas fim ɗin nan an tsaya an yi amfani da basira. Duk da dai mun san mu yara ne, ba wai muna yi ba ne don mu nuna mun fi wani, a'a muna koya ne a hankali a hankali muke so mu kai wannan matsayin da kowa ya kai, manyan mu suka kai. To insha Allahu muna ƙara ba ku haƙuri akan irin abubuwan da suke faruwa. Ka san komai sai da uzuri, tunda mu yara ba kwanan nan muka fara fim ɗin mu kenan na farko, comedy muke yi. To amma mun san insha Allahu a nan gaba za a sha mamakin mu in Allah ya da. Mun san Allah ne mai, kuma mun san zai mana, yana tare da mu. Kuma muna godiya akan irin mutanen da suke kira mu suke ba mu shawarwari. Gaskiya muna godiya sosai sosai, wallahi muna ƙara gode muku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Hakan shine yake ƙara tabbatar mana da cewa muna tare da masoya kuma za mu ɗaukaka insha Allahu a cikin lamarin nan. Wallahi tallahi mun gode, mun gode. Allah ya saka, Allah ya bar zumunci. Gashi sai ku kalli na biyu, dan yanzu na insha Allahu za mu gabatar muku da shi, 'Yan Hau episode 2. Mun gode, ma salam.
Oh Allah, yanzu mai gida dan na yi ƙorafi akan gyaran gidan nan shine za ka ɗan yi ɗan wannan gyara? Har wani abu kai shi jibe shi bai danka duk dan ka faranta mu? Ba ni ba ka taɓa faranta mu ba in dai ba gama gyaran gidan nan kai ba gabaki ɗaya.
Haka ba ki haƙuri, yanzu ba gashi nan an fara ragewa ba. Babu bara ba daɗi ai.
Oye Allah baba, oye Allah baba, wallahi sun biyo mu. Wallahi biyo mu suka yi. Na rantse da Allah.
Sun biyo mu ne.
Wallahi biyo mu suka yi.
Suwaye suka biyo?
Sun biyo mu ne, sun biyo mu ne.
Biyo mu suka yi.
Sheguyan iska sun je sun tsokano su ne.
Kun ga ko? Kun ga ko? Wallahi su ne. Wallahi Allah, wallahi su ne.
Wallahi sai mun addaba kowa a garin nan. Kai ba wa'anda suka taɓa mun ba, har da wa'anda ba ruwansu. Kuma in zo in je wajen babanmu, dan na san yana can a bangon duniya bai ma san me yake faruwa ba.
Ya kana ina ne? Ina ta yi maka ai yanzu fa baba bai dawo ba.
Dama bai dawo ba, ni na rasa me yasa aka ba babu limancin nan.
Wai yaya yanzu kun kasa kama Ado ya tallako. Ni fa wallahi mamaki kuke bani. Kamar ku ka duba fa kai dawa Faisal Hassan Amjad.
Kai yaro, ka san waye gyalu kuwa? Ko dan ka ga na rage abubuwan da nake yi ne. Kai mazan sun ƙare yaro. Yanzu ma dan an taɓa mana kai ne yaro. Amma kwantar da hankalinka, za mu kama su da yardar Allah.
Yaya ko kai fa na san yaya na jarumi ne wallahi.
Ha ha ha, mun ma fara ba.
Dan an gaya mu ruwan kogin nan yana maganin ciwon ciki, yana haɗe da ruwan maliya.
Kai mahaukaci, an gaya ma wannan kogi ko da rana ka zo 'yan ruwa sun ɗauke ka.
Ni dai mu je, ni dai mu je, zan gani, mu je shi.
Allah, sauri mu je bakin kogin nan. An gaya mun kogin nan yana maganin ciwon ciki.
A ni wallahi ba zan sha ruwan nan ba. Ina ruwan mai ƴan ruwa.
Ruwan nan ba na gaya mun haɗe ke da ruwan maliya.
Ruwa mai ƴan ruwa.
Haɗe ke da ruwan maliya. Wallahi wallahi ka. Lantana! Lantana!
Lafiya ma na kake min irin wannan kiran mafarautan? Ai ma ni jiran ka nake ka dawo cikin gida.
Na fahimci yaran nan ke kika tsaya musu suke iskanci a garin nan ko?
A'a mai gida. Wani irin ne ya lalata su? Ai yaran nan tun suna ƙanana idan sun yi abu in zan duke su ba ka son duke sai yanzu suka lalace za ka zo kana kuka da ni, ni ba abin da ya shafe ni. Can ku ƙarata.
To ya isa. Dan laifin yaya Tukur ne ya tafe mun wannan yaron Ado. Ka san da shi ya bata mun yaro na talle.
Shi ne kawai dai.
To ina kunnen da na ce ki ijiye mun ɗazu?
Tana cikin ɗaki.
To ki shiga ki kawo mana.
To haka ya kamata ka ce, amma ka zo kana ta faman surutu, ashe duk yunwa kace ta ebo ka, sai ka je na ɗaki.
To na ji, ki shiga ki ɗauko mun.
Shikenan.
Nace ya wannan ya wa'annan ba sa zuwa wajen ki kuwa?
Wallahi suna nan suna zuwa.
Kuma tsanin suna da har yanzu tana ba wasu daina zuwa.
Wallahi.
Kuma sun san halin baban. Baban su ba zai raga musu ba. Komai yanzu ya hankali.
Ke, wannan ina jiran yanzu ba za ki zo. Kai tsama, wai kai dan ma baka da kunya? An zan zo ina kula yarinya kana kula. Wai ko zan ma kaga na daga ma kafa ne wai. Kai, dan ina jin faɗan da iyaye na suke mun. Ga tuni ban aika ka area ba. Dan uwarka.
Me ake a nan ne? Ke, Jamila? Inda zaki fara tara min samari a ƙofar gida? She gida! She gida! Shashancin banza, shashancin wofi. An ni za a yi wa iskanci a garin nan? Ku kuma kan na ƙara ganin ku a ƙofar gidana. Kuna ji ko? Baran ma kai Fesal. In kuma kun ƙi ji, wallahi zan haɗa ku da 'yan doka.
Wallahi dan ma fa kai ne amma ha, buge ni ne?
Dan ni ne me ya faru kuma?
Ni ban ce ba, amma gaskiya fa ka daina motsawa fa. Kai zo mu ci.
Misal, garin nan?
Baba, ni zan iya turowa.
Uban waye babanka? Gidan uwarka zaka wuce ka wani ɗan kutumar uba shege tsinan ne? Kaga shege tsinan kai? Hannu za a zo ai walalata a ƙofar gidan nan? Kamar ni a garin nan ina mai gari? Wallahi ba zan ɗau wannan iskancin da shashancin banzan ba. Za ku zo ku za ku ƙara dawowa ku zo ku same ni a ƙofar gidan. Za ku zo ku ga me zan yi. Ni za a yi wa shashanci? Laifin sarkin fada ne, zan same shi a laifin sarkin fada ne. Ina kike ne? Ina kike ne gwamma?
A'a, lafiya kuwa yallaɓai?
Yarinyar take yi ta kyauta kenan. Tana zuwa tana tara manyan iska a ƙofar gida. Na fahimci take ɗaure mata gindi take abin da take so.
Wallahi ni ma kullum faɗan da nake mata kenan.
To tana ina yanzu?
Na aike ta ta anso min kuɗin adashi gurin matar Limo, yanzu za ta dawo.
To in ta dawo ki ce ta jira ni. Kuma ki aika ta ta karɓo min fura gurin maman Aminu. Yi min dama nan da kika saba idan Allah. Kar a zo a samu matsala dan in baki min irin wancan ba inda ita ta dama ba zan sha ba. Shine mana.
To kuɗin fa?
Ba gashi nan za a karɓo miki ba, ki bata a ciki in ya so sai ki lissafi dan yanzu ni ma za a karɓo, za a aiko min da kuɗi na a fada. An sai wani fili a Malalan Gabas, in an kawo min sai in haɗa kawo miki. Kin ji? A haɗa a bani.
To a dawo lafiya.
To dan Allah ki aika a ki sa a kawo min furan nan fa, ina fada ina jira.
To na ji.
Salamu alaikum talle. Ya gari? Sai dai ɗan son banza ne wallahi. Ku dai ba ku taɓa barin mutum ya ƙiba ba wallahi. Aba talla gyaɗa ce fa.
Gyaɗan fa, wai ma me ka zo yi nan?
Na zo ne in faɗa muku cewa dawa Gyalu da dawa Fesal da Hassan Allan suna neman ku. Wai kun bigi ƙanin Gyalu.
To me ma dan an bige su Allah?
Au, wai dama sun wani ƙanin Gyalu ne? Eh wallahi, dan ni ma da ƙyar na sha wallahi.
Dan abin ya haɗin mu.
Haba, me ya faru kuma?
Baba, wallahi baban Jamila ne yake son ƙara kula ta. Dan ma koran kare ya mun wallahi.
Kai, muna ga wannan taɓa mana aboki? Mu tashi kai mu je bana fadan mana mu nema mu auren. Kai tashi mu je fa.
Ni ban yadda ba gaskiya.
To wallahi ko baka yadda ba mu sai mun je masa magana kai sashi koran mana aboki. Tashi mu je, ko da shi ba za a yi ba, ai abokin mu ne.
Ni dai gaskiya ban yadda ba da yawuna ba.
Eh mun ji, kai tashi mu je.
Samun garbu.
A nake gaya ma, mutuwar lantana, mutuwar lantana, mutuwar lantana, mutuwar lantana. Umma. Assalamu alaikum. Malam Labaran. Salam. Ya gari? Ya daɗa haƙuri.
Ai, eh dan ubanku ba za ku tashi ba, mai garin ya wani ubanku na tashi ku ne ba ku tashi ba.
Ai yaran ƙyale su, yara ne. Kyale su.
Yaran sai ana
Ba talla ba ne da ado. Ai talla da ado haka suke. Haka suke da wannan shashancin ai. Malam Labaran, haƙuri za a yi ba. Haƙuri za a yi. Dan lantana tsakaninmu da sai dai addu'a. Mutuniyar kirki.
Haba sarki, haba sarki da girman ka, haba sarki da girman ka ke kukawa.
Kamar daga
Ku ƙyale ni in yi kuka, san raina, ku ƙyale ni in yi kuka, san raina.
Haba ranka, haba ranka.
Kullum ina ba da, kullum ina ba da.
Allahu akbar.
Kullum.
Habaran ka shiɗe. Kana mata nan ni na haƙuri amma kai a ce
Haƙuri, ba za ka gane ba ne malam.
Habaran ka shiɗe, haba.
Malam ba lantana mai kuli. Na in ta toye kuli kuli. Za ta kullo a leda ta kawo min haffa da ta ce ga hirar gari dai a sha kudu. Sai ya zan manta da lantana? Ko dan kullun nan ma ya zan.
Ran kai daɗe, ka tuna mun. In da aka kawo kuli kulin nan ai kuma da shi ni ma an kulla mun an kawo mun da shi.
Kallon tana.
A kawo fatiya, kawo fatiya, Allah ya ji kallon ta na mai kuli.
Amin, amin.
Wai dama liman baya nan ne? Har yanzu bai dawo daga tafiyar tashi ba?
Cap, ai gwara ma kai Ai gwara ma kai ya dawo.
Bai dawo ba? Wannan wani irin tafiya ai abin nan ne, taron malamai ne har yanzu a ce liman yau wajen wata 3 kenan har yanzu bai dawo ba.
Ai gwara ma kai ya dawo, an je an ba wancan ƙananan yara za su ma koyar da mu. Ni kwaso kana ba zai ba, ban sani dai ko talle ya zauna. Dan na gana katun sosai.
Kai ka dawo, ni ki dawowa ta.
Ai wallahi ba zan dawo ba.
Dama ka kai yaran nan makaranta ne?
Eh wallahi ranka shi na kai su makaranta, ka san kwana biyun nan sun takura ma yan gari.
Ai ko dama ko ina da zama da kai a fada. Ina da zama da kai a fada. Akan yaran nan ba?
Ranka shi ba dai wani aika aikan suka ma ba ko.
Subhanallah.
Ba dai mun kuka taɓa ba, za mu faɗa. Ba mun zama makoci ba, har ma makabarta.
Jamila, Jamila, ina kike ne? Ki zo ki kai babanki wannan furen, kin san ki ga ya shigo ya ta faɗa. Ki zo ki kai mai, kuma sannan in kika je kika kai mai ki wuce ki je gidan ƙawar nan naku ki ta labari. Ko ba da ke nake yi ba?
Ko dan nuna iyaka ga ni ga dan magaji kan magaji.
Na ga tun da zo gurin nan yi wani ɓaɓɓata rai kake ba ya taɓa mun kai ne.
Wai kai ka san ma me gayan nan mun kuwa?
A'a, wani ma gayi dai.
Sarki mana. Wai ni ke kalle ya ci makan ƙara zuwa gurin Jamila. Kawai dan tana isa.
Ai kai ka bar shi da an ne ba ruwa da rawanin sa wallahi.
Akai ka san ba dan komai sa muka masa ba ko sai don rawanin sa ko. Amma kun ce mu je sai mu je mu tarwata fada.
Yawwa, ku tashi mu je kawai.
Horon balaguza ɗan dara wannan ya riga mu.
Ta faɗo mana a garin nan. Ba mun je bakin ruwa ba ni da malam Labaran.
Eh.
Zai sha ruwa. Kawai sai ga ɗan ruwa.
Yan ruwa?
Ɗan ruwa. Wallahi Allah.
To nan baka gani ba da muka je wannan zaman makokin malam Labaran?
Da matarsa ta mutu? Mun je zaman makokin a wajen ba ga da kyar muka sha ba a gurin mu ma?
Kwarai.
Tashi fa muka yi da gudu.
Ai
Kai, lamarin nan fa tsoro yake bani.
Ai dai mu jira mai unguwa sarki mai ya zo. Domin wallahi lamarin garin nan dole shi. Ni na ma rasa irin tafiyan
Wannan ni taron ne ma tun da nake ban taba ganin yayi taro irin wannan ba. Taro a je yau ka san wata nawa? Wata 5.
Ai dai mu jira Ai sai dai mu jira shi ya zo mu ga yadda za a kullu maraban nan.
Ko mutuwa yi a can ne ba mu sani ba. Ka gani? Ai bari, ina tunanin lamarin nan dole sai mun duba me ya kamata a cikin lamarin.
Wa alaikum salam, Gimbiya Jamila, Gimbiya Jamila, ashe kina nan.
Ah, Gimbiya Jamila, ƴan mata an girma.
A'a. Ai gidan yarinya. In kin je gida ki jira ni, ki ce ma gwamma ka ta je gidan sunan nan. Ta jira ni a gida. Saboda ke ma ki jira ni, saura kuma ki tafi yawo. Saboda ina da zama da ku. Ba na son shashanci, kina ji ko? Saura ki tafi yawo kuma. Na san halinki. In dai yawo ne kamar kin cika bakare. Wallahi na zo gidan na ni da ta tara min samari a ƙofar gida.
Hakuri za a yi. Hakuri za a yi.
Har da wa'annan yaran dan ƴan daban nan.
Ka san lamarin garin Hakuri za a yi.
Kofar gida na? Ni tunani na ma kai ka daure musu gindi suke wannan iskancin wallahi.
Ina ruwa na sarki, ina ruwa
Zan zo za ka sa ni kuma zan barar da mafarar.
Hakuri za a yi.
Sha za ka yi? Sha za ka yi?
Ranka tuba.
Sha za ka yi?
Tuba nake ranka ya daɗe.
Iskancin banza, iskancin wofi. Ko ba dama a kawo mutum abu sai kun tsaya kuna wani abun nan.
Hakuri za a yi. Hakuri za a yi.
Kai, kula da daɗi take. Gwamma ta iya damu.
Wannan wani kalan gero ne, ranka ya daɗe?
Ko ma geron me dai ba sha za ka yi ba. Wannan maiwa kenan. In ka ji ana maiwa, shuka Katsina. Katsina da Kano su kaɗai suka iya shuka irin wannan maiwar.
Kakan me shi ya kawo irin ta.
Kakan naku?
Kwarai ƙwarai.
Kwanaki da muka je garin ku. Ba shi aka damo mana ba.
Kwarai, kakan mu shi ya kawo ta.
Kai, furen nan.
Ai da muka je bikin
Wai furen nan ma an sa suga kuwa?
Ranka shi daɗe, kaɗan rage mana mana.
Haba ranka ya daɗe. Wallahi tun safe ba mu ci komai ba.
Ba za ku gane ba ne. Damun gwamma ba kowa nake so in ba ba.
Ranka shi daɗe da.
Na shiga gurin nan, ɗan iska. Kai fa dama, ni da nema wani kafin baka wazincin harkar nan. Haka wancan wazirin. Cin tsiya ne da shi. Ko kun ana cin abu ne kun kalla? Ba na son shashanci irin wannan. Kai ma so ka biyo irin.
A'a, ba ma za a yi haka ba ranka.
Ka sa haƙuri a cikin lamarin ka. In ka ce za ka yi abin da waziri yake yi, to ba za ka taɓa jin daɗi ba. Komai in ka ce za ka yi abin da waziri yake yi, to za ka sha wahala. Saboda waziri, in gaya ma, waziri maye ne. Na abinci ba, kaka je ka kai ni gaba. Na abinci. In dai za ka, me ka gani a wajen zama makoki? A lokacin ba dan aljannan nan sun fito ba. Ai shi burinsa a kawo abinci. Shine, saboda lamarin sai ka kula da shi sosai.
Ranka ya daɗe, akwai almajirai.
Almajirai? Ni ma almajiri ne. Ba za ka gane ba, gwamma ta iya damu ni. Inda na ga kai baka tambaye ni ba, bari in baka. In ka sha ka kai ma gwamma ta wanke abun. Kuma ka ce da Jamila kar ta sake ta bar gidan nan. Kar ta sake ta bar gidan nan. Gashi a sha ko? Haba, mutane daga an ga kana ci, a zo a sa ma ido, ai ta kallon ka. Yanzu buri na ma nan, kai sori in ka gama shan abin nan, za mu je Rafin Guza, saboda mai martaba sarki Rafin Guza ya gayyace ni wani taro. Taro ne na zaman lafiya za a yi. Sarkin Rafin Guza ba?
Yallaɓai, ka san mai?
Ban sani ba.
Wannan furan. Ba zan iya cewa komai ba.
Gwamma fa kenan, na gaya muku gwamma ta iya damu. Gwamma kenan. Kai, anya ba za ka ba masa da abin nan tare ba? Amma, sha. Da Allah ka cinye min abin nan kokon nan ba, dan shi kenan da ni a gidan nan. Ka kula da Allah ka cinye shi. To, Ɗauki ka kai mata.
Allah ja zamani.
Na ga kai gaba ɗaya, kaga ka gutsura nan gurin ko?
Haba ranka ya daɗe, haka yake.
Je ka kai mata. Ka ce ma Jamila kar ta sake ta bar gidan nan, ina nan zan. Ina da zama da ita. Saboda yarinyar nan abu cike mun yayi yawa. In haka za tara mun yan daba kamar ni mai gari a gidi ƙofar gidana.
Ita yarinya.
A ga Yarinya ta wai kamar Gimbiya Jamila wai da tana zama da yan daba.
Duk yaushe ta girma. Duk yaushe ta girma.
Kai ma dai ka faɗa kamar Jamila ta isa a ce ta fara kula yan mata samari. Ta fara kula samari dan Allah dan Annabi. Da nawa take dududu yarinyar da bata fi shekara 10 ba. Ta zo tana kula samari. Haka ya dace?
Ko dan ranka ya daɗe, zamani ne zo da haka.
Wani irin zamani?
Ai haƙuri, zamani.
Ko zamaninmu da muka yi. Zamaninmu da muka yi da aka ce ana baka san mace ba za a kai ma ita ɗaki, shekara nawa ce? Kuma an haɗa da shekarar mu shekara nawa?
Shekara 170 kenan da suka wuce. To ko mu a zamanin ma ai ba wannan ba. Yarinya tana yi shekara 7 za a aura ma ita. Za a kai ma ita gida. Amma ba za ka ganta ba sai ta shekara 15.
Zamanin ku.
Kwarai kuwa, a zamanin mu kakan kakan yayan babana. Lokacinsa shi kuma yarinya tun tana goye za a ɗaura masa aure. Zai tafi kiwo, in ya kiwo tafi kiwo sai ya shekara 15. Daga can ba zai dawo ba, a can za a tura mai da ita. Ita za a tura ta je ta same shi, kuma bata taba ganin shi ba. Tana zuwa za ta ga ƙaho a kansa. A matsayin shine mijinta kenan, an sani.
Fa har da ƙaho.
Ƙaho, ƙaho wannan da ka sani, ƙaho. Kamar saniya za ka gani zandandan.
Su mutanen daɗin.
Mutanen da kakan kakan kishiyar kakata. Shine yake ba mu wannan labarin. Tashi ka je ka kamata, tashi tashi tashi. Tashi sai an jima. Da Allah ayi abin nan ko?